Da Allah ina son wannan ayar ke cikin Suratul Anfal ya zamo mana ma'auni. Idan aka ce ma'auni, abinda kullum hajiya zaki auna imaninki. Tabi'ai da suka wuce da wannan ayar suke auna imaninsu, su gani shin imanin akwai ko imanin babu. To kenan ina son mu ɗauki wannan aya da ni da kuma auna imanin mu a yau, kowa ya auna imaninsa. Idan ka auna imaninka, inda kaga ka samu ragowa sai ka bi ka cika, inda kuma kaga kayi daidai sai ka yi ƙoƙarin kuma ƙarawa gaba. Idan mutum ka zauna ka lura da halayen mutane da tabi'arsu, za ka ga mutane kashi huɗu ne. Kashin farko, ta'ibun lillahi sa'idun fil haya. Kashin farko kenan da ka same shi ta'ibun lillah, mai bautan Allah ne, mai bin dokokin Allah, kuma ka same shi sa'idun fil haya, kuma ka same shi yana cikin jin daɗi a cikin rayuwa. Ga bautan Allah kuma ga arziki ga wadata. Kashin farko kenan cikin mutane. Kashi na biyu, ta'i'un lillah, za ka same shi mai bautan Allah amma ta'isun fil haya, amma yana fuskantar matsala cikin rayuwa. Ga bautan Allah, ga nafila cikin dare, ga taimakon addini, amma ta'isun fil haya, za ka same shi kuma yana wahala cikin rayuwa. Kashi na uku, za ka same shi asilillah, ga saƙon Allah, ga barna, duk wani saƙon Allah da Allah ce baya so yana yi, amma kuma ka same shi sa'idun fil haya, yana kuma jin daɗin rayuwa. Mai sabon Allah ne, amma kuma gashi yana jin daɗin rayuwa. Na huɗu na ƙarshe, da ka same shi asilillah, gashi yana sabon Allah, yana taka dokokin Allah, kuma ka same shi ta'isun fil haya, kuma ka same shi yana wahala cikin duniya. To su ne Allah ya ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba, zan bar su ji daɗi, rayuwa na jin daɗi da kwanciyar hankali. Sa'an Allah ce suka zo ranar tashin alkiyama, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ni Allah dan saka musu aikin su fiye da yanda suka yi a duniya, zan musu kyakkyawan sakayya. Allah ya sa muna daga cikin su. Kenan jama'a, wannan aya a cikin Suratul Nahl, to she mu komo mu dubi ayar da ke cikin Suratul Anfal, inda Allah subhanahu wataala yake gaya mana: innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Isa da Allah zai magana sai ce innamal mu'minuna. Allah ce tabbas lalle mu'minai, mu'minai daga nan da maza da mata duka Allah ya hada, ba mu'minai maza kadai ba. Innamal mu'minuna, Allah ya ce ku sani mu'minai na ƙwarai, mutanen kirki, alladhina idza zukira Allah, wa'annan da in an ka ambata musu sunan Allah, wajilat qulubuhum, she gaban su ya faɗi. To kaga sifar mai imani, duk abin da kike in an ka ce wance don Allah, da kin ji sunan Allah ya kamata ki dakata ki bari. Kenan ki auna imanin ki, haka halin ki yake. Idan kina ba ka ce wance don Allah ki bari, kin daina? A'a, ban daina ba. To kenan a nan imani bai tabbata ba. Amma idan duk abin da mutum kake yi sai an ka ce maka Allah, to ya kamata ka daina don an kira sunan Allah. Sai sa Allah ce innamal mu'minun alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, shi gaban su ya faɗi. Malamai masu tafsir suka ce alwajil huna ma'ana tamamul khashiya, ƙarshen tsoron Allah shine khashiya, tsoron Allah, gaba na faɗuwa. To amma bayan Allah, idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, idan an ka zo ana karanta musu ayoyin Alkur'ani sai kaga wa'azi tana ƙara musu imani. Magana na ƙarshe, wa ala rabbihim yatawakkalun, ba su dogara ga kowa ba, sun dogara da lamarin su ga Allah. Ajiya, duk abin da ya same ki, ki koma ga Allah. Daɗi ne, wahala ne, a koma ga Allah subhanahu wataala, a yi tawakkali ga Allah, domin a tawakkul min babil iman, tawakkali ƙofa ne na imani. In an ka same ki kina dogaro da Allah, baki dogara ga mutane ba. Sai sa Allah ke muna magana a hadisul qudsi yana cewa: ya Ibnu Adam, la tatlubu ghairi wa ana lak. Allah ce ya kai dan Annabi Adam, kaka nemi kowa, ni naka ne. Kaki nemi kowa, Allah ya ishe ki. Allah ce in talabtani wajadtani, idan ka neme ni da ka same ni, idan na rasa ka kuma ka rasa komai a duniya. Sai sa jama'a, bayan Allah na ƙwarai, wa ala rabbihim yatawakkalun, sun dogaro da lamarin su zuwa ga Allah. Wannan shine abin da ake nema a addinin al-Islam.
Hadisi ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah na cewa: "Qad aflaha man hudiya ila al-islam wa kana aishuhu kafafa wa qana'a bihi." Jama'a, in ji Annabi na cewa duk mutumin da ya samu musulunci ya gode wa Allah. Wallahi mu yi ma Allah godiya, mu musulmai, kuma mu yi alfahari da musulunci. Wato irin alkhairin da Allah ya zo mana da shi na addini musulunci ya ishe mu komai. Hajiya, kowane irin wahala kike da shi a duniya, idan kika tuna ke musulma ne, ya kamata ki gode wa Allah. Shekaran jiya nake ganin waɗansu abubuwa a cikin labarai. Wannan abin ya ƙara bari na ƙara cewa alhamdulillah da addinin musulunci. Idan mutum ya mutu a cikin wa'annan ba musulmai ba ne, idan aka zo da shi makabarta, shi wanda ya mutu, ga jama'a na tsaye kuma kowa da bulala, sha aje gawan bakin rami. Duk jama'an da suka zo ya kamata kowa ya mai bulala, a yi ma gawa bulala. Rannan ka haɗu da ni ka zage ni, rannan ka gamu da ni ka harare ni, rannan ka yi mini kaza, ka yi mini kaza. Haka za a yi ma gawa bulala, bulala sosai. Dan aka kare sannan a sa shi rami. Ya sha bulalan duniya, kuma bulalan lahira na jiransa. To ashe kenan idan mutum kaga Allah ya taimake ka da addinin musulunci, ya kamata ka gode wa Allah. Kashi na biyu, sallah kan lokaci. Kashi na uku, yin alheri, mu taimaka. Zamanin Annabi Musa an taɓa samun wata mace, ita da mijinta, talaucinsu ya kai ƙarshe. In ana neman talauci na ƙarshe, wannan mata ita da mijinta talaucinsu ba ƙaramin talauci ba ne. Allah ka raba mu da talauci. Wallahi talauci na iya barin mutum mai zama mahaukaci, amma ba mahaukacin ba ne, talauci. Talauci ya kai ƙarshe. Ita wannan mata ita da mijinta, sai sa so tari da Allah maza ku yi haƙuri, ku rinka samun shawara a wurin matattakin. Ka iya ka samu mace ita da mijinta, wataƙila za ta kawo shawara, shawarar da za ta bayar shawara ne mai kyau wanda zai amfana da su duka, amma sai namiji yake ake rana yi mini shiru, ana magana ba kuma kuna da bakin magana. A'a, in kai da matarka kuna tare, matsala ya zo, ta kawo shawara, ka yi haƙuri ka saurari shawararta. To ita wannan mata labarin ta nake so na baku kuma shine na ƙarshe. Ita da mijinta ga halin da suke cikin na talauci. Wallahi ranar cikin dare suna kwance, shi ta falka, shi ta tada mijin, ta ce, "Wani, tashi." Sai tashi ya zauna. Ta ce, "Wani, na samu labari an ce Annabi Musa annabin Allah ne." Ya ce, "Kwarai, ba ki yadda ba ne?" Ta ce, "Na yadda." Ta ce, "To na ji an ce har yana magana da Allah, haka ne?" Miji ya ce, "Haka ne, yana magana da Allah. Kuma na ji an ce yana zuwa har wurin Allah ya magana da Allah." Miji ya ce, "Eh, yana zuwa ya magana da Allah." Sai ce, To in haka ne, me yasa baka bari mu je mu gaya mai matsalolinmu? Gashi muna wahala, gashi abin da zamu ci babu, abu kaza babu. Bari mu je mu gaya mai, don Allah ya je ya gaya wa Allah, Allah ya tausaya muna mana." Ce mijin ce yadda, ce ya taso shi da matan shi wurin Annabi Musa. Da suka zo wurin Annabi Musa, she suka koro matsalolinsu. Ce matan ta ce, "Gaya mai in ya je ya ce ma Allah, Allah ya ba mu wani abu kaɗan, mu ma mu ci abinci kwana 2, saboda duk gari kowa na da shi, mu ba mu da shi." Annabi Musa ya ce ya je, ya je gurin Allah ya yi munajati, ya ƙare, har ya manta zai dawo. Allah ce, "A Musa, ba an ce sako ba?" Sai ya ce, "Allah, ai ka sani." Ya ce, "Na sani, sako ne, gaya min." Ce gaya wa Allah. Allah ce, "To in ka je ka ce wa wannan mata da mijinta, ni Allah dan ba su arziki, amma arzikin da zan ba su arzikin shekara ɗaya." Kuna fahimtar karatuna? Dan ba su arzikin shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya arzikin zai ƙare. Kenan sun ji daɗi shekara ɗaya. Na san lokaci ya kai, ku bar rubutu rubutu, na sani. Bayan shekara ɗaya arziki ya ƙare, sun komo cikin talaucinsu. Da Annabi Musa ya dawo, mata da miji suka zo wurin Annabi Musa. Me Allah ya faɗa? Allah ya ce zai ba ku arziki da kai da matanka shekara ɗaya, amma bayan shekara ɗaya arzikin ku zai ƙare. She miji ya ce a bai yadda. She mata ta ce, "Musa, gaya ma Allah, ni na yarda." Ai wannan mata, Allah samu samu irin mata haka. Sai ta ce, "Ni na yarda, mun yarda a ba mu shekara ɗaya. Ba dai mun ji daɗin shekara ɗaya ba? Eh, a ba mu." Nan da nan sai ga arziki cikin kun fa yakun. Arziki ne na Allah. Waɗanda gari ake renawa ba su da abin da za su ci, yau an tashi an waye gari duk girman garin sun fi kowa kuɗi. Ana mamaki, ya haka suka yi arziki haka? Haka arziki ke ta zuwa. Malam, kuɗin ba su san abin da za su yi da arziki ba, kuma shekara ɗaya za su ji daɗin arzikin ya ƙare. Bayan an samu wata 3, wata 4, sauran wata nawa?
Ha? A wata 8 mana, ke ma hajiya za ki rage. Wata 8 sai sauran mana, ya za ki rage musu? An samu wata 4, sauran wata 8. Cikin dare kuma ita wannan matan shi ta ce ma miji, "Tashi, tashi, ana cikin arziki, tashi." Tashi ya zauna. Ta ce, "Ka san arzikinmu shekara ne ko?" Miji ya ce, "Na sani." "To ka san mun cinye wata 4?" Miji ya ce, "Wallahi na tuna." "To ka san sauran wata 8?" Sai miji ya yi tagumi, ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san sauran wata 8 arzikin mu ya kare?" Ya ce, "Wallahi na tuna." Sai ta ce, "Ga shawara." Allah ya sa matan Arlit ku zama irin wannan mata. To menene shawara? Sai ta ce, "Kaga arzikin da muke da shi, bari mu kwaso arzikin duka mu raba ma bayin Allah su ci, mu taimaka ma waɗanda ba su da shi, mu taimaka ma marayi, mu taimaka ma miskinai, matan da an ka mutu an ka bar su, mu taimaka musu." Sai miji ya ce, "Ba arzikin ya kare." Ta ce, "Na san ka faɗi haka. To bari in gaya maka wani hikima. Kaga idan muka kwashi arzikin nan duk muka raba ma mutanen gari, muka zo muka kai shekara ɗaya mu namu arzikin ya ƙare, tabbas mutanen gari ba za su gan mu muna wahala ba, dole sun taimaka muna. Haka ne? Ka san wannan mata ta yi hikima. Mutanen gari za su taimaka mana." Miji ya ce, "Kai, magana ki gaskiya ne." Malam, an ka fito an ka je bayan gari, an ka samu fili. She mijin an kai babban gini, ginin kuma sha an kai mai ƙofa guda bakwai. Nan ga ƙofa, ƙofa dai bakwai an kai mai gini. In garin Allah ya waye, wannan ƙofa sai a dafa abinci kala kala kala, wannan ƙofa a dafa abinci kala kala. To wannan ƙofar shi wani ya tsaya daga can, da an ganke da jaka, "Hajiya, ke ba kuwa ce Arlit?" "Eh, yanzu na zo." Ya ce, "To kin ga wannan ƙofa, shiga, akwai abinci. Da ki shigo kin zauna, ki ci abinci ki koshi. In za ki tashi a ci a zauna." Sai a gaya mai kuɗin, sai ya fito, sai ya kawo bandurin nan na kuɗi, bandurin nan haka. Su masu arziki sun sa abin da nake ko kun gane su ko? Bandurin nan haka jaka 100 ne ke kai, ko ba jaka 100 ba ne? Abdulkadir, Allah ka taimake ni. Bandurin nan na kuɗi jaka 100 ne, 100 shi ake yi. Eh, nuru bandur marjinu miliyan 10 na sefa. A'a, dan wanda ake dubu, eh, akwai na 500, akwai na 100, 500. To shi ke na 100, mu ɗauki na 500. Shi ya kawo 500 na sai sha ce ga kuɗin mota. A shi ma mai shi in ya koma garin sai ya gaya ma waɗansu, kaga ka kai Arlit, kaga inda ka wuce akwai wani masallaci babban markaza, shiga wurin ka ci abinci an baka 500,000. Haka mutane ke ta zuwa, ana ta cin arziki, ana cin kuɗi, har suka samu wata 10. Sauran wata naya? Wata 2. An ka samu wata 11, sauran wata nawa? Wata 1. Ana nan ana ta tunani. An ka zo an ka samu shekara 1, arziki bai kare ba. An ka samu shekara 1 da wata 2, yanzu arzikin ke ta karuwa. Har an ka samu shekara 1 da rabi, yanzu arziki ke ta hawa sama. Annabi Musa da ya koma sai ce, "Ya zati, mutanen nan ka ce za ka ba su arzikin shekara 1, amma a ni nawa lissafin shekara 1 da rabi kenan, za a shekara 2, kuma arzikin bai kare ba, kuma yana nan yana ta karuwa." Allah ya ce, "Musa, ai ni ba kaman ku ba ne." Ya ce, "Wa'annan mutane da suka roƙi arziki a wurina, a cikin taska na, banki na na arziki, ƙofa ɗaya na buɗe, kuma kofan kankani, ƙofa na kankani na arziki na buɗe musu, amma she su suka buɗe kofofi guda bakwai, bayina na shiga suna cin abinci, suna cin arziki. Yaya zan bar arzikin su ya kare?" Allah ce, "Arzikin ba zai kare ba, tunda bayina su ƙofa ɗaya na ba su kuma kankani, amma she su suka buɗe ƙofa har guda bakwai, ana cin arziki, ana shiga, ana fita. Musa, yaya zan bar arzikin su ya kare?" Sai sa jama'a, sahibul ma'ruf la yaqa, duk mai aikin nagarta bai faɗuwa. Ina fatan iyaye na mata na Arlit ku riƙe wannan darasi, ya zama muku darasi, ya zama muku karatu da ni da ku duka. Kada ku yi wasa da yin alheri, kada ku yi wasa da kyauta, musamman daga cikin ku waɗanda an ka mutu an ka bar su, musamman yara. Ku rinka taimakawa, Allah kuma zai taimaka muku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka. Inda na yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafi mana. Wannan masallaci masallacin babana ne, a Sheikh Malam Rabi'u. Ina iya tunawa na yi karatu a wannan masallacin lokacin malam na da rai. To Allah ji kan malam, Allah sa ya huta, Allah ya haɗa shi da mala'iku rahma. Sa'an nan malamin mu Abdul Mumin, muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya gafarta mai, da su Malam Muhammad Awwal. Sa'an nan malum na da zo na tarar da ku a garin Arlit, Allah ya haɗa hankulan mu, Allah ya rufa mana asirin mu. Ina tare da ku a cikin wannan garin Arlit da yau da gobe insha Allah, sai jibi ranar Asabar za mu yi sallama da ku, Allah ya yarda. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh Muhammad Bashir daga Ghana. Allah ya saka da alheri bisa.